Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na musamman, wanda kan zo muku lokaci zuwa lokaci tare da mai gidan damben jihar Sokoto, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, kuma shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria. Haka zalika ambasadan zaman lafiya na Afirka baki ɗaya. Muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Malam Alamin.
Tare da mu akwai manya-manyan abokan aikin mu. Idan na fara da akwai Shamsu Shagonni ga TV, akwai gidanmu Arewa da Al'amin Sokoto TV, akwai 'Yan Mazan Jiya TV, akwai Jaruman Dambe TV, akwai gidan dambe, gidan dare Dambe and Sport News, akwai kuma Dambe African News. Gaba ɗaya kowa yana maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Duk ina muku barka.
A yau za mu tattauna akan wani muhimmin lamari a rankai daɗe. Kusan in ce gobe Laraba 5 ga wata ko?
5 ga watan
5 ga watan 11 shekara ta 2021. Shi ya nuna cewa
dubu biyu da da biyar.
da 25 Cewa damben jihar Sokoto ya cika shekara ɗaya cif da kahuwa ba tare da wata tangarɗa ba, kamar yadda an ka saba gani da. Menene saƙonka a wato ga lahirin mu? Kasa akwai masu hannu da yawa da samu wajen samun wannan nasara. To yanzu menene bayaninka?
To jama'a, Assalamu alaikum.
Menene saƙonka?
Na farko dai, wannan abin ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya.
Masha Allah.
Saboda babu abin da a hikima duniya irin ka taso da abu, a ce abin nan bai yiwa, a ce abin nan baka iyawa, kuma Allah shi gwada maka kayi shi. Gobe 5 Narba, ranar Narba mun ka fara. 5 ga watan 11 2024.
Kuma by coincidence ta sake faɗuwa ranar Laraba.
Kuma by coincidence ta faɗo 5 ga watan 11 Narba.
Kwarai da gaske.
To ina ma Allah godiya da wannan achievement.
Gaskiya ne.
Wannan abun na alfahari ne. Cikin wannan shekara, cikin wannan lokaci, mun yi abin da ba a taɓa yi ba. Abin da ba a taɓa yi ba a Najeriya, abin da kuma ba a taɓa yi ba a history na Sokoto. Kuma zaman lahiya, saboda muna zane lahiya aka zo aka bani wannan award na ambassador peace.
Gaskiya ne.
So ina ma 'yan kallo godiya da ku masu YouTube waɗanda ka yaɗa waɗannan abubuwa. Don in ba da ku ba, ba za a san da mu ba.
Gaskiya ne.
Wani ƙoƙarin da muka ma mutane ba za su sani ba.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Sannan ina ma security na Sokoto State su ma godiya akan goyon bayan da sun ka bamu da tolerance da understanding na controlling wannan population ne.
Gaskiya ne.
To saboda wannan abin da ni ji daɗi, na yi murna, na yi ciki, na yi reaching wanya, na yi setting record ɗin da ba a yi ba. To alhamdulillahi, sai ni ga gobe.
Kafin mu shiga nan, bari mu yi magana akan nasarorin da aka samu a wannan shekara, sannan mu duba kuma ƙalubale, sai kuma daga baya din sai mu yi wannan magana abin da an ka shirya ma.
To nasara wadda muka samu na ɗaya shine ba a taɓa dambe for the past shekara 20, ba a taɓa dambe yayi wata 2 a Sokoto ba. To yau ga mu da shekara ɗaya.
Gaskiya ne.
Waɗanda na yi rantsuwa, waɗanda ha ganin ba iyawa, waɗanda ha ganin ba mu kai, to duk Allah ya gwada musu shi ka yi, shi ya ba mu wannan damar, cikin dama ta kuma mun ka shirya wannan. Wannan nasara ce.
Gaskiya ne.
An yi shi lahiya, an ƙare lahiya. Nasara ta biyu ita ce, kowa ya sani mun azama mai girma gwamnan mota wadda ba a taɓa aza ba, ba a taɓa ma irin wannan dambe na local government ba a Najeriya sai muwa. Sadda muka fara shi, muka ce duk wanda an manyan 'yan dambe waɗanda taɓa cin mota ba da su ba. Muka ɗauko matasa masu lokaci, local government guda 23, har muka zo tun ba a yi, tun ana ta intimidating ɗinmu, muka yi ta hankuri har Allah ya kai mu aka zo aka yi final tsakanin Gwaranyo da Wamako, inda Alhassan na Gwaranyo ya ci mota. Kuma mun ba shi 406 ɗin shi, mun ba Kusila mashin ɗin shi, mun ba Sha'aban na Raɓa da ya na uku, mun ba shi dubu ne ɗari bakwai da hamsin. Shi kuma wannan Jino Ramadan na Wamako daga Bodinga, shi ma mun ba shi dubu shi 500.
Jiniyo daga Gaskiya ne.
Wannan nasara ce.
Gaskiya ne.
Kuma je ka dibi ma muna tare da ɗan moyi, ka jiba irin gravity da quality na ɗan moyi, Yau gashi tare da mu shekara ɗaya.
Bai je ko ina ba.
Shi kuma wannan Abdullahi yana tare da shi a Shafa, ana ganin ba su rabuwa, don idan suka rabu ni ce a'a. Na zauna da ku a Katsina, Abdullahi ya zo, ka diba yau Abdullahi ya kai mawaƙi inda ji abubuwan da ya samu, shi ma sai da ya to yanzu ya haɗa kaya ne, kuma gwargwado in ka diba Allah ka san yana samu.
Gaskiya.
Wannan ma ci gaba ne.
Akwai kuma ɗimbin masu sana'a waɗanda sun ka amfana ma da wannan gidan dambe.
To Sannan shi ma wannan Jimash ɗin daga Kano yake.
Wannan gaskiya.
Ya wahala da mu, ya yi promoting ɗinmu, ya yi promoting jihar Sokoto. Kai ma kai haƙuri, insha Allahu za mu samu special day mu karrama ka kuma mu kai ka gwamnati ta taimake ka.
Masha Allah.
Don kuna ɗaya daga cikin, kai ɗan gida ne, kai ciyaman ne, kai da kai an ka kafa gidan, kai ba sai mun gode maka ba, dole na don kai kan matsa min in taho Sokoto in buɗe gidan dambe.
To, tun da mai magana nasarori, mene ne ƙalubale da an ka fuskanta?
To, ka san duk abin da aka yi duniya, in dai an ka ce abu ne na alkhairi, kuma ga mutum bai san shi ba, bai jahilci, ya jahilci abin nan, dole haɗu da ƙalubale.
Gaskiya ne.
A Sokoto ba a taɓa dambe wata 2 ba.
Gaskiya.
Waɗannan da ke kallon dambe yanzu a Sokoto, sadda ake dambe a Sokoto babu su. So ba su san doka ba, ba su san yadda dambe yake ba, illa dai supporting ne suke. Kuma supporting ɗin ya ma yi zahi inda ya kai a ɓace ni in yi magana a ce ƙarya nake yi, a ɗauko ruwa a jihe mu, a har wani ya taɓa mani rafalin mu.
Wallahi tallahi, har gidan dambe an taɓa tada
A gidan dambe ma an taɓa rushe mu sai da mun ka gyara, duk saboda ƙalubale. Amma alhamdulillahi, wanda duk ya bar garin nan ya je wani gari, in ya shiga gidan dambe zaka ji ya dawo ce, "Ɗan Sokoto, abinda muka yi maka, don Allah ka yi haƙuri. Mun gane kana ƙoƙari kuma ka raya wannan abin, kuma mun yarda da jihar Sokoto yanzu ita ce kan gaba akan dambe."
Gaskiya ne.
Don mun zo mun shiga mun biya ba a ma yi damben ba. So kaga har sun gane gasa tun ana jidali, babu Gurmaɗa sun kai ta gaba ɗaya an kace su kwashi su bar gari, da yake gaskiya ce muke tare da ita. Ba son rai mun kai ba. Kuma shi Allah ya taimake mu, ga mu nan zanne da su lahiya lau, kuma sun dawo an yi an ƙare, kuma babu wani hayaniya. Wannan isa na cin.
Cikin nasarorin da koyaushe ake tsaran ga lamari ko wasa ƙwallo ce ko dambe, shin akwai wasu zarata da kun ka samar ku misali a jihar Sokoto waɗanda da kila duniya bata san su ba, yau dalilin gidan damben Sokoto a ce yau ga wasu taurari da aka samar?
Ya akwai su da yawa mana, of course ka sani. Don yanzu wannan dogon ɗan tagayi ɗan dambe ne.
Duk duniya bata san shi.
Yanzu Umaru ga da ya zo nan, hana shi shiga ne. Ni ce bai ɗan dambe ba ne, bai shiga sai ya biya ni. Sai da yaro na ɗauko ₦1,000. Yau Umaru ya kai ko ga sanarwar ka ce kai yaro mai lokaci.
Gaskiya ne.
Duk gidan damben da a Najeriya ana so shi.
Gaskiya ne.
Akwai 'yan dambe at least waɗanda we promote them most of, especially waɗanda da annan Wamakko.
Gaskiya ne.
To jibi Bahagon Shagon Shagon, for example. Jibi Bahagon Washa. Yanzu da aka zo ma aka yi mai ajo, ya samu kuɗi sun kai over a million naira.
Gaskiya ne.
At his age, at his level. Saboda mutane sun kutu sun yarda da shi, sun yi appreciate abin da yake. Yanzu ji wannan yaron Bahagon Sha'iki.
Gaskiya ne.
Ya zo nan, ya ban nan, ya koma dawowa, ya koma taya, kuma yanzu kaga ya dawo.
Gaskiya ne.
Saboda yana samu. Kuma ya faɗa mini duk Najeriya babu inda suka zar gidan dambe ya tashi a bashi ₦3,000 4,000 a kama mai ɗaki shi ɗaya. To mu kuma saboda adalcin ni da nake zuwa, su waɗannan yaran su aka bugu ba ni ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ta yi duk gida ya cika, an bani kuɗi, in yaran ga sun kace ba su dambe, me zai faru? So ka gane su waɗannan yaran su san ciwon kansu, su gane matsayinsu.
Rigima.
Idan suka yi haka ba za su samu matsala ba. Kuma ni a wannan abin da nake yi, ra'ayi ne, sa rai ne. Wanda ka tunanin ana samun kuɗi ga dambe shi ɗebe wannan.
Gaskiya ne.
Ni ya zama ko na ce ban yi, na samu mu'amala, na samu relationship. Shekaran jiya da ni je Abuja, da ka ga da aka yi min, wallahi na ji daɗi. Yara na biye da ni, ana ta ɗauka ta hoto, ga Tambuwal nan, ga ɗan Sokoto nan, ya an zaya yan Sokoto su zo mu lale, kai ka shigo nan. To kaga duk wannan ci gaba ne.
Da ci gaba ne.
Yanzu ban san inda nika zuwa ba a san ni ba.
Babu.
Ko shekaran da na zo ni ɓoye da aka kame abinci in ci, kawai sai an kace mai an biya. To kaga duk wannan is part of relationship. So ni na gode ma kowa, kuma ina son mutane su gane dambe taimako ne.
Gaskiya ne.
Business ne, promoting ne na culture, promoting ne na waɗanga youth, kuma ana samun ma mutane sana'a. Don yau kowa zo gidan ga ya gani, I bet you mutum 300,000, in tsaya nan, Wallahi kullum sai sun amfana da wannan dambe.
Ƙwarai da gaske.
Kai, har 'yan yara gare ni masu bara yau sun kai su 23. Kullum dole na sai sun taho a ba su 100, naira 50 50. So ko su zai achieve it.
Gaskiya ne. To, duk lokacin da irin wanga abu ya taso, akan shirya wasanni domin ƙara gode ma Allah da irin wannan nasara da an ka samu. Gobe 'yan kallo, ka fara sanarwa cikin gidan dambe. To muna so kawai masu kallon mu waɗanda an nesa da waɗanda ba su samu zuwa ba yau bayani kwata-kwata mi an ka shirya musu don bikin wannan rana ta gobe insha Allah.
To gobe muna marking 1 year anniversary. So for that sai ni ce za mu ɗauki kuɗi naira 150,000.
Insha Allah.
Za mu zo za a ɗauka envelope a sa 5,000. Wannan za a sa 10,000. Za a sa 15,000, 20,000, 25, 30,000, 35, 40,000, 45, 50,000. Kaga dambe 10 kenan.
Dambe 10.
Abinda muka nuni, jackpot ne za a yi. Duk wanda cikin mutum 10 wanda duk ya taka dambe gobe, in yayi kisa, za a hito da kuɗin ga cikin buhu. Sai mun zazzage su kowa gani a koma. Da kayi kisa zo ɗai ka sa hannunka. Duk abin da ka ɗauko shine rabonka. Kai kuma wanda an ka buge, mu babu ruwanmu da kai. Don gobe ranar murna ce.
Ka je 'yan kallo su taimake ka.
Su taimake ka. Mun kawo lemu, an kawo ruwa, an kawo juice. Duk wanda ya kisa shi ɗauki guda biyu da ruwa biyu shi zo shi ba mai gida ne.
Masha Allah.
Wannan shine ina ganin abin da za mu yi don a tabbatar da cewa yes, abin da muka nema Allah ya ba mu, kuma an yi lahiya an ƙare lahiya, babu wata matsala.
To.
So wannan shine tsarin da mun kai gobe.
Irin wannan dambe da aka yi magana, ba a samun abin da aka so sai da 'yan damben. Shi akwai wasu 'yan dambe da mutane ke kwaɗayin su gani cikin gidan damben wanda misali in ka kama sunan su kowa zai yi murna ya taho ya gane su?
To.
Kana da 'yan damben?
A mu muna da 'yan dambe. Yanzu idan mun koma arewa, muna da Bahago Ramadan. Muna da Bahagon 'yan sanda. Don ya tsorata ni wannan yaro. Muna da Dogon Messi. Yau ya shigo. Muna da wannan da suka zo tare.
Michael.
Michael. Muna da Bahagon Manca. Muna Bahagon Autan Mamman. Muna da Bahagon Ramadan. So kaga at least ga Bahagon Sha'iki.
Kwarai da gaske.
Ga kaddarar Dan Bunza. So in magana dambe aka yi, ka koma duk Najeriya, babu inda za ka samu arewa guda biyar kamar haka. To wai ba ma sa su ba don ba a san sosai ba.
Akwai 'yan lokobi, gaskiya ne jama'a.
Ka gani. A su ba a san su ba. Amma dai su 'yan dambe ne.
A su ma yanzu fa sanannu ne.
Kuma babu wanda suka
Sun je wani ƙauye dambe, suna kai gari kowa ya ki ba su dambe.
Saboda ta san su.
Eh, saboda duniya yanzu ta san
So kaga dambe na biyu, idan ka koma gehen kudu, to Muna da Dogon Cisco.
To ai su sun cika. Akwai Dogon Cisco.
Akwai Zazu.
Akwai Zazu.
Akwai Na Dada.
Na Dada.
Akwai Kosilai. Akwai Dan Tayi something.
Mai ƙarfin tayi.
Mai ƙarfin tayi. Akwai Dan Butsalle, akwai Faisal, akwai Fatalwa.
Akwai Garkuwar Dunan bata ji mu ba. Shaƙe.
Akwai Garkuwan Dunan bata ji mu ya shigo yau. Shaƙi.
Kwarai da gaske.
Kaga at least.
Akwai Bahagon Zazu, yaro mai ai bagon yar magi, yaro mai zafi.
To baka ganin dai in yanzu kana maganar dambe ka koma duk kudun Najeriya ita nan.
Tana nan.
Allah tana nan.
To koma Gurmaɗa. Akwai Garkuwan Kurma. Akwai Bahagon Mai Takwasara. Akwai Bahagon Umaru.
Akwai Bahagon.
Akwai Bahagon Alkasila babba. Akwai Dogon Magaji.
Akwai Buma biyu.
Akwai Buma, Bahagon Buma, akwai mai gida ne Buma. Muna da Jirgi.
Akwai Jirgi.
Muna da Dan Hulani.
Akwai Dan Fulani. Akwai Abba Alka'oji.
Muna da Abba, sannan muna da dan yaron ga Dan Kwairo.
Akwai Dogon Sarka.
Akwai Dogon Sarka ya shigo, akwai Dogon Jango, akwai Dogon Dan Gudda.
Gudda. Dan Gudda.
To jama'a, don Allah me kuka buƙata?
Duk abin da aka so gobe. Ai wani ma bai samu gobe gaskiya.
Don haka cikin su Dole na gobe dambe za a yi don kowa na so ya sa hannu ne shi ɗauko wani abu.
Gaskiya ne.
Idan kun ka buga an kai duro, baku da ko 100.
Ko sisi ba.
So dambe sai ya yi kisa.
Gaskiya.
Kuma wanda ya ɗauki 50,000 ita ce highest. Duk wanda ya sa hannu ne ga ambulon da na sakan 5 zan bashi. Da na ce ɗaya, biyu, uku, in ka tsala labe in baka ɗauko ba to shikenan ba da kai ba.
Ka tashi ba iska.
Eh, amma don haka ka kaɗa ka ce bismillah, abin da duk ka ɗauko shi a rabonka.
To.
Kai ko wanda an ka buge ka wurin yan kallo.
Gaskiya ne.
Eh, wannan tsari ne mun kai. Kuma magana yan dambe, ina son Sakkwatawa ku sani. Wallahi dole ko ana so ko ba a so, a yadda mu an manya. Ya kamata ku gane muna ƙoƙari. Kuma ku ba mu goyon baya. Ku taimaka ma gidan ga ku zan ka biya.
Kuɗin ga da kuka biyan mu yau, kwa gani mun yi baki sun kai mutum 10 yau.
Sun kai 10.
To kuɗin hotel ɗinmu yanzu da muka biyan yan dambe sun kai 350,000 zuwa 100.
Don gaskiya kamar mahalki nake ganin yan dambe Wani shi ba Ba a ma san da shi ba.
Wallahi kun da na gane su ma har na ɓaci shi. Wallahi har tsoro nika ji a ce mai ai bako. Don dole ka bashi kuɗin abinci, ka bashi wurin kwana, ko ya dambe ko bai ba.
Da kana zaune sai ga dogon sarƙa ka ce subhanallah.
Ni ce ma subhanallahi.
Ga Ga wani babban dan Kuma shi dole sai a bashi ɗaki, ba ka haɗa shi da ɗan yaro Wannan gaskiya
Ka gani? To yanzu iri ne ɗaki dubu bakwai Ba ka haɗa shi da yaro. So kada ku ɗauki cewa wai abin da muka samu, ina ma samu yanzu mu ra'ayi muka wa. Don yanzu damben ga ya zama min bira'i ba a bari. Ni dai alƙawalin da ni na cika.
To ciyaman, mun ji wani sanarwa da kake bayarwa na ƙoƙarin da kake so ka kai ziyara na ban girma, ziyara na dambe, ziyara ta yaƙin hannu tsakanin ka da Birnin Kebbi. Menene gaskiyar wannan al'amari?
To muna zaune sai ni ga ya kamata, kamar yadda kai sanarwa,
Magana ce mai zaman kanta wannan fa.
Kamar yadda kai sanarwa cewa Sakkwato da Kebbi uwa ɗaya uba ɗaya suke akan komi, amma a dambe an bambanta.
Gaskiya ne.
Akwai special dambe wanda ni ja mai gidan damben Kebbi. Za mu tafi Kebbi, kowa a Kebbi shi shirya. Ni ina nan tafi zan yi gasa da ni da Kebbi.
Gobe Allah ya kai mu za a yi cikakken bayani da tsari da 'yan damben da za su buga. Akwai wannan shiri na musamman jama'a shi wanda za a kawo dama. Ina ga na yi kuskure ban gaya maka ba. Eh, kai haƙuri.
To kowa dai shi sani.
Gobe za mu yi full bayani da yadda tsare-tsaren suke da komi, tunda yanzu lokacin mu bai ba mu damar mu yi wannan duka.
To Allah shi kai mu lahiya, gobe za a yi muku bayani in detail. Yan dambe guda bakwai na Gurmaɗa. Duk wanda ka tadda hannu na Gurmaɗa, to shi tai shi kare Kebbi.
Gaskiya.
Ni kuma zan ɗauko kudu da arewa. Da dama Jamus ta Sakkwatawa ce. Zan haɗa su da kudu, ni ko mu tahi in yaƙi Kebbi.
To, gobe Allah ya kai mu, kamar yadda mun kai magana, za a samu cikakke. Gidan dare akwai tambaya? Zuka. Shagon Niga. To, jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. Ku tare mu gobe don kawo muku shi wannan cikakken shiri akan wasan sada zumunta da za a fafata tsakanin Sakkwato da jihar Kebbi. Menene makasudin wannan? Suwa za su buga wasa? Menene tsare-tsaren? A ina za a yi, da lokaci da kuɗin shiga? Sannan damben na kwana nawa ne? Insha Allah gobe za ku samu cikakken bayani. A madadin dukkan abokan aiki na da na kama sunan su farko, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta.